Wallahi tallahi ranka ya daɗe. Wallahi tallahi. Ba sai yadda aka yi ba. Ranka ya daɗe. Kar ka kama ni da laifi da ba san yadda aka yi aka aikata shi ba. Ban san komai ba a cikin lamarin da ranka.
Malam Audu, ya kamata ka saka idonka a cikin idona.
Allah shi taimake ka. Ya kallon ka barke ka.
Ka gane cewa ban yi kama da irin mutanen da za ka raina ma hankali ba.
Zan iya. Wane ne?
Malam Audu kenan. Audu mai gadi.
Allah shi taimake ka.
Ina so ka sani cewa ita mutuwa dole ce. Amma za ka ga yawancin mutanen duniya suna gudunta. Ka san me yasa suke gudunta? Suna gudunta ne kawai saboda suna wahalar da kansu, amma dole za ta riske su. Saboda haka ni ina ganin wa'adinka ya yi. Haka kawai zan aika ka barzahu, kaga sai mu yi zaman uku, mu yi zaman bakwai. Tsoro kake ji? Audu mai gadi.
Wayo gogona. Wayo gogona. Mai suna gogo. Ki taimake ni, ki zo ki cece. Mai suna gogo, ki zo ki cece ni.
Gwaggo, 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 gwaggo.
Abu da na.
To ai baka san wani abu ba. Malam Audu, wallahi ko ita gwaggon ce ta zo nan, zan ainihin haɗa ta da harsashi na. Wow, wow, amma ina son ka sani, ka daina ja da baya kana guduwa, saboda wannan harsashin wallahi duk gudunka ɗauka ɗaya zan ma ya dawo min da kai inda nake.
Ya
Malam Audu, ka ji tsoro ko? Za ka mutu?
haƙuri.
To ba za ka mutu ba, Malam Audu.
Na gode.
Amma abin da nake so in gaya ma, ka tanaji gaskiya.
Na gode.
Yanzu zan kulle ka saboda ka gani mutum ne mai adalci.
Tura.
Ina son ni mitin ni da kai kafin in fito daga wanka. Ka tanaji gaskiya, ka gaya min libis, sai ka ci gaba da karfan albashinka kana gadi.
Tura gari.
Kuma Malam Audu, dariya ya kamata ka yi, tashi mana.
Tura gari.
Guduwa kake yi? A Malam Audu, ko mu maimaita waje ne? A ba har ba zan yi ba. Guduwa kake, Malam Audu? Ko dai a maimaita falo ne? Tsofai tsofai da kai kana tsoron mutuwa. Mu je, Malam Audu. Ja mu je, Malam Audu. Tsofai tsofai da kai kana tsoron mutuwa. Bari in biyo ka. Malam Audu, tsofai tsofai da kai kana nan ne. Shige mana. Shige. Mu je mana.
Ka wulaƙanta ya ci mutunci ya tozarta. Har ta kai ta kawo wani zubin ma sai ya ɗauki motarsa ya je ya kai gidan caca kafin ya samu mana abin da za mu ci. Akwai wata rana ma sun da na kawo masa kuɗi na sai ya sannan kake tunanin in yafe ma wannan bawan Allah? Duk da roƙon da yake wallahi ba zan taɓa yafe masa ba.
Zainab, ba wai ina nufin ki koma gidan bawan Allah nan ba ne saboda wata manufa a cikin zuciya ko kuma saboda ba na ƙaunar ki. Abin da nake nuna miki Zainab, wannan bawan Allah ya shiga cikin wani hali na ya kamata ki tausaya masa. Mu haɗu mu tausaya masa Zainab, saboda wannan bawan Allah ya zo ya same mu, mun zauna da shi, mun yi maganganu da shi. Saboda haka na ya shiga nadama. Duk abubuwan da ya Zainab kamar irin ba ma a hayyacinsa yake ba, bai san ya yi wa'annan abubuwan ba. To ba wai ina ƙaunar ki Zainab, ina son ki. To amma ya kamata Zainab ki yi haƙuri ki yafe masa.
Me kake nufi? Kana nufin ka ce ka daina so na?
Sai yanzu na yarda da maganar da yarinyar nan ta zo gidan mu ta ci mutunci. Shi ita kake so kenan ko?
Ki gane abin da nake nufi. Ba wai ba na son ki ba ne, ina son ki. Kuma wannan abin da za mu yi, Zainab, musulunci za mu yi wa hidima. Addininmu za mu taimaka wa Zainab. Ki yi haƙuri, ki taimaka masa, ki koma ɗakin ki Zainab. Ba wai za mu biyo ta son zuciya ba. Ni abin da nake so ki fuskanta kenan Zainab, ki yi haƙuri.
Kana nufin kenan ku koma gidan macuci, azzalumi, mashayin giya, ɗan caca. Haka so ne, yanzu na tabbata.
Zainab, ki saurare ni ki ji, ba wai ina nufin haka ba ne. Shi in kika duba Zainab za ki ga cewa yana cikin wani
Kada ka damu, ka je ka aure ta, ni zan koma gidan mijina, ka ji ko? Na gode da gidan soyayya.
Amma Zainab, Zainab.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na fito ne.
Na'am.
Na gajiya. Abin da yasa na kira ki, Isiyaku ya zo ya same ni. To, kin san dai mijinki ne, kuma irin abubuwan da kika ji a gidan ba sai an tambaye ki ba, sai an gaya mutane ba. Ke kika san irin daɗin da kika ji da irin wahalar da kika sha a gidan. To ya zo ya same ni ya ce abubuwan duk da ya yi nadama, ya nemi afuwata da afuwarki. To sai na ce ba zan iya yanke hukunci kai tsaye ba, amma ya ɗan bani lokaci in same ki. Abin da muka yi da ke daga baya sai in sanar da shi. Shi ne ce to me kika gani?
Ni ma daman na yanke hukuncin ba zan koma. Ba komai, insha Allah zan yi.
To shi miji dai da kika sani dai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, aljannatu ta aqdami azwajikum. Ita aljanna tana ƙarƙashin diga-digan mazajen ku. Haka wanda ibi to su ɗaga ya shiga, wanda kuma iki to su danne. Kin ga kuma ba a san wadin da mace za ta shiga ba. Saboda haka ki bi shi sau da ƙafa a matsayinsa na mijinki, kuma haƙurin da kike da shi wancan to ki ɗora akan wannan akan wancan. Allah ta sa miki albarka, Allah ya miki albarka. Irin ku ake so masu haƙuri maki, kin san miji. Aljannatu ta da aka dama zuwa jikin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Aljannatan ku suna ƙarƙashin diga-digan mazajen ku. Idan kun bi su sau da ƙafa ku shiga aljanna. Idan kuma ba ku bi su ba to inda suka take ɗin haka za su bar ki a take. Sai a shiga wani wadi kuma. Shikenan. Ji?
Bari ka ba.
Ciwo ba mu.
Ya za ki min haka?
Mene maka?
Ya za ki dinga bibiya ta, ki dinga shiga cikin al'amurana? Haka ake rayuwa? Ya duk inda na sai in ji an ce kin bi ni, kin je kina bincike a kaina.
Ya ba zan yi bincike a kanka ba. Kar ka manta fa alƙawarin aure muka yi da kai. Ya ba zan bi al'amuranka ba.
To ai yanzu da kika ba al'amuran na, sai ki gaya mun me kika al'amuran to.
Kuma da kake magana, idan har son ta kake, kar ka manta in har aikin Allah za ka yi a kanta, me yasa ni ba za ka yi a kaina ba? Tunda har alƙawari kaman za ka aure ni, kuma mun daɗe tare. Ya da zuwanta, da can baka canja min ba sai da ta zo.
Shi sa ku mata har abada ba za ku gane ba. Kuma ba za ki taɓa ganewa ba. Wannan abin da kika ga ina yi ba wai ina binta ne saboda biyan wata buƙata ta. Ina yi ne kamar yadda kika faɗa, ni ina binta ne domin cimma taimakon addininmu. Domin me? Har ga Allah mijin da suka rabu da ita yana cikin wani hali. Saboda haka idan ba a bi ta an nusashe ta an ɗora ta a hanya ba, sai ki ga cewar ana yawan an ci gaba da samun mutuwar aure a tsakanin mace da miji babu fuskanta. Ba kawai a'a kin ganni ina abu, ni ba mahaukaci ba ne, na san me a tsakanina da ke, na san alkawari ne na aure tsakanina da ke. To amma before ki dinga bincike na, tsaya sosai ki fuskanci cewar ina na dosa. Ba zan ci mutuncin ki ba, haka ba zan cuce ki ba, ba zan yaudare ki ba. Amma kawai a'a kin yi amfani da ƙwaƙwalwarki, kin tashi kin je gidansu, kin je kin ci mata mutunci, yanzu ki sa wani abu ya faru da ita, me za ki faɗa? Duk kuɗinki, duk wani tunaninki, hukuma ba za ta ƙyale ki ba. Ya kamata mu dinga tsayawa mu dinga tunani. Kin san ina tare da ke. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kin gani me abin ɗaga hankali, wani abu zai tayar miki da hankali.
To na san na yi kuskure amma don Allah ka yi haƙuri.
Shi
Insha Allah ba zan kuma yi ba.
Shi ne wannan abun muka tsaya muka fuskanta za ki ga cewa addininmu muke ba gudunmawa. Domin matsalar da ta samu da ita da mijinta. To idan ba tsayawa aka yi aka jajirce ba, sai ki ga cewa an samu rabuwar auren, kuma mu ba haka muke fata ba. Mu kullum burinmu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙara danƙo, a ƙara shakuwa, ai ta yi. Ko ba haka ba ne? Banni sai ɓaɓatu nake yi ko wani wallahi tallahi.
Ka yi haƙuri.
Je ki samu.
Kuma insha Allah ita ma zan je in ba ta haƙuri.
Wannan shi ne kawai mu zauna dai mu ringa tunani, ko ba haka ba ne?
Bari in kawo maka ruwa.
To na gode.
Ina ga mun kai magana waƙa. Kuma kiɗa ba. Sannan yana nan ana Allah.
A'a, bari a fara sa mai, kar ka damu, za a sa maka.
To ya ga to.
Za a ƙara maka yawa. To, masoya kuma kuna buƙata?
Eh, wallahi. Kin san mu masoya.
To, Ubangiji Allah ya kai mu ranar.
Allah.
To, amarya.
Gaskiya wannan sun yawa. A wannan kan akwai haka. Gaskiya ne.
Baiwan Allah lafiya? Kin shigo mana ba gaisuwa ba sallama ba komai. Dan Allah kina kinga idan abinci kika zuba ki baki abinci a zaki ko ki samu kusa da kwano ki yi haƙuri ki tafi, kin ga mu ma ba mu riga mun sauke ba. Ki yi haƙuri dan Allah.
Allah.
Ummi, me ke faruwa haka? Kawai ni ganin da nai ta shigo tana ta
Kowa ke ya ki dinga mutum magana kina mai tsawa. Haba. Yau Allah, me ke faruwa?
Insha Allah da mun isa zan gaya miki da idan Allah zan sanar da ke halin da ake ciki. Kake da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oh, la la la. La la la. Kai dattijo mai gadi. Fito, na san ka gama shawarar. Mai gadi! Nauyi ne da shi wannan. Amma fa nauyi ne fa da mai gadin nan ya gajiyar da ni. Ni za ka nuna wa bariki? Baka san na san ogira na san ba fa ba ƙarshen bariki kenan. Tunda mutuwar ƙarya za ka min. Barin gwada maka ta gaskiya. Baba ya ci abinci da yawa a gidan nan ya gajiyar da ni wallahi.
A kada ka damu, ba wai ta ji wani ciwo ba ne, kawai dai ta ɗan jikata ne saboda yunwa da kuma ƙishirwa. Amma insha Allah idan ta ɗan warka ta ɗan huta, yau ma za mu iya musulmi ku.
Ba damuwa doctor. Na gode.
Ba damuwa.
Ba
Okay, sai
Sannu. Ya jikin naki?
Ina so in ga ummata a kusa da ni.
Ki haƙuri. Za ki ganta kin ji? Ki haƙuri ki kwanta.
Hello?
Hello? Wallahi ban ƙarasa ba. Hanya ne na ga wata yarinya a galabace dai haka. Na ɗauko ta yanzu ma haka na kawo ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina Abban Shirin?
Barkiya hospital.
Eh to bari in shiga in ɗan yi wanka kaɗan Abban Shirin saboda yanzun nan na dawo daga kasuwa ko?
Ki ba damuwa sai kin zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan ne mara lafiya?
Ita ce.
Allah sarki. Ya jikinki? Ina yake miki ciwo?
Kaina ne yake ciwo.
To Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ok, kamar yadda na gaya maka cewa Za mu sallame ku yau. Insha Allah yanzu za ku iya tafiya, sai dai za ka biyo ni mu je ofis na. Akwai wasu maganin da nake son rubuta muku ne ku ci gaba da bata. Insha Allah ta samu lafiya.
Ba damuwa.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Allah ba ki lafiya, kin ji?
Ke lafiyanki, lafiya kalau kina kallo min miji? Lafiyanki kalau? Wallahi ki shiga hankalinki. Kina ji na ko? Ba za ki kalle ni ba sai mijina?
Madam, ya haƙuri, ya haƙuri.
Don't try that. Ba na son irin wannan wasan. Ba a wasan miji da ni. Kina ji na?
Ke me yasa duk inda kika je sai kin nuna halin ki?
Haba mai gida, ba haka ba ne. Me yasa ni ba za ta kalle ni ba sai ta ce tana kallon ka? I'm sorry.
Tashi mu tafi.
Hello, hello, mai gida. Gida. A'a, ba na nan, ina ciki, ba na nan, nace ba na nan.
Suleiman, na san kana ji na, na san kana ciki. Fito ko kuma in sa a fito da kai.
Yallaɓai, na daɗe ban sha kwanya ba, kai min izini in shiga in fito domin fasa kansa in sha kwanyansa da kansa.
Ka san Allah, in baka fito ba ko?
San da zuwa gida. Mai gida, dan Allah, dan annabi kai haƙuri amma bayani. Ka ga wannan abun har yanzu harkar nan ba ta ware ba ne, wallahi ba inda muka fita da kayan nan. Shi yasa na ce dan Allah da annabi ka taimake ni mu ɗan yi magana tsakanina da kai dan Allah.
Kai, ai wa oga cikakken bayani, in ba haka ba wallahi za a ga jininka yana tsurtuwa a gurin nan.
Wai za ka yi bayani? Kai ne mai gida saboda ɗan
Jam, yi mun bayani.
dan Allah dan annabi ka taimaka mu fahimci juna ne da kai. Wannan abun ba a fita ba ne, ana fita za ka kullum fa a cikin jin alert kake mai gida.
Bayani kenan?
Na gode.
Tashi Allah. Tashi!
Mai gida, mai gida, ina mai gida, ina zuwa mai
Tashi a gurin!
Eh?
tashi. Ina mishi waje.
Ni za ka yi wa bayani? Zan ga kamar kana ɗan wani tunani.
Wallahi ba je na ce maka zan je ƙauye ba.
Eh, ka ga mun.
A hanya su tafiya ƙauyen ne na haɗu da wata yarinya kwance a galabaita a bakin titi.
Na zo dai kanta ban ɗauka ma tana da rai ba. Daga ƙarshe dai na ɗauke ta na kai ta asibiti.
Tambayi ka mana, ka je gidajen rediyo da talabijin ka ɗan sanarwa?
Gaskiya ban kai ga zuwa ba. Wallahi abin tausayi dai.
Ai.
Hakan na kai ta asibiti.
To amma in tambaye ka mana. To ka gaya ma sunanta, ka san sunan yarinyar?
Wallahi ta gaya min a Lamirat ne ko Mirash? Ɗayan biyu dai cikin wannan.
Kuma riƙe sunan ba ma kenan.
Malam, da Allah mene ne? Wallahi a ta ce yarinyar da kace ta tsinta.
Hira kawai muke da abokanai.
Ya kamannin ta yake?
Fara ce haka, ba ta wuce shekara 5 zuwa 6 ba.
Wallahi ƴata ce. Miraj. Miraj ce ta Rukayya. Na'am Hajiya. Me ke faruwa? Miraj ɗina ya tsince shi. Waye tsince shi? Ya shi ne.
Alhamdulillah, bawan Allah. Tana ina?
Tana gida.
Na Allah
Dan Allah.
Mirash, ba za ki ci ayabanki ba? Haba ƴar mama. Ko dai dan baki ga ummanki ba ne? Ai ni ma ina nan tamkar ummanki ko? Yi haƙuri ki ci. In cire miki? ‘Yar ummanta da abbanta. Ayabanki ko ki ci ‘yar gata. In ba ki ko?
Assalamu alaikum.
Mirash.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kice kuna nan tare da mutuniyar.
Wallahi.
Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Na ga alama.
Wallahi.
Mirash. Ayaba kike ci? Za ki san mun ayaban ni ma in ci.
Sai ka kawo min ummata zan baka lemo.
Idan na kawo miki umman taki za ki bani? Kin yi alƙawari? Hello malam. Ku shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Barka da shigowa.
Ashe za mu gana Miraj. Ina na gode ma da ka nuna min farin ciki. Miraj, ashe za mu gana.
Wai ni me ke faruwa ne?
Mahaifiyar ki.
Mahaifiyarta? Alhamdulillah. Kai, wallahi na ji daɗi sosai. Don Allah za ki iya faɗa min me ke faruwa da ke?
Bayar Allah, idan na ce zan tsaya gaya miki abin da ke faruwa, za mu kwana mu wani ba mu gama ba.
Da gida, da gida. Wani wasu mutane suka zo da mota a ƙofar gidan suka tsaya, suka fito da wani mutum sai sun harbe shi.
A ƙofar gidana?
Ina yana ƙofar gida a kwance.
To.
Ina za ka je abban Shaf?
Ba ki ji abin da ya faɗa ba ne? Ƙofar gidana fa. Aka harbi wani idan ya mutu daga ni har ki muna cikin matsala.
To kai ba ka tsoro kar ka fito wani abin ya faru? Allah kai haƙuri ka koma ka samu wurin zama.
Gashi nan jiki da sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba.
Suleiman!
Kin san shi ne?
Na san shi, mijina ne. Shi ne baban wannan yarinyar.
To alhamdulillah. Allah ya haɗa mu gabaki ɗaya. Muna fatan wannan zaman ya zama alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Malama Rukayya, Suleiman mijinki ne, gashi nan a yanayi na rashin lafiya. Menene ya faru?
To alhamdulillah. Gaskiya abin da ya faru shi ne Suleiman dai mijina ne. Kuma shi ne uban wannan yarinyar Mirash da muke tare da ita. Wata rana
Subhanallah. Ashe haka kake? Ashe kai mutumin banza ne dama?
A'a, a'a Salim, bai kamata ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba. Ya kamata ka tsaya in maka bayani tsakani da Allah akan abin da na sani.
Matarka ce fa, kana ganin za ta yi maka ƙarya ne ko za ta yi maka ƙazafi? Mata wata bango ce a gida. Ka dube ta, gaskiya kayi abin kunya.
Haba Abban Shirin, bai kamata a ce a lokacin da zuciyanka ta ɓaci za ka ɗau hukuncin abu ba. Bai kamata ba, ya kamata ka saurare shi.
Yawwa Anty Farida, gaya min.
Muna jin ka, ka ci gaba da duk magananka.
Mun fara haɗuwa da shi ne a wani supermarket inda ya kuskuren yadda jakarsa. Ni kuma na ga lokacin da ya yadda jakarsa, sai na ɗauka na kai masa. Sai ya ji daɗi sosai saboda akwai kuɗi a cikin jakar. Shi ne ya bani complimentary card ɗinsa. Ya ce duk lokacin da nake buƙatar neman taimako na neme sa. Wata rana ina zaune tare da za ta zama min bala'i a rayuwata. Sai na tuna, sai na ɗauko complimentary card ɗin nan, sai na ɗauki lambarsa, sai na kira sa. Ya ji daɗin wannan kiran sosai, har ya yaba da halina. Wata rana ina zaune sai ya kira ni a waya.
Sai ya ce min in haɗa a Food Palace, wajen da ake saida abinci. Ni kuma na ga ba wani abu nake ba, sai na ce to. Sai na je na same sa. Ya yi bajinta sosai, ya siya mana abinci. Ya ba ni ruwa mai sanyi na sha. Ashe ruwan da zai zama masifa kenan a rayuwata. Kawai sai yake gaya min sana'arsa. Ashe sana'arsa shi babban ɗan fashi da makami ne. A wannan lokacin sai ya ce min yana son ni ma in zama membansu. Sai na ce masa wallahi ba zan iya ba. Na tashi zan tafi. Ya dawo da ni, ya zaunar da ni, ya ce min na tafi. Amma in sani daga 'yan uwana har duk wani mai suna ba wanda zai sake ganina saboda zai ɓatar da ni. Haka ina ji ina gani ba na so. Na yadda. A yanzu haka wannan duk raunin da suka ji min, gani na hanyar nan hanya ce wadda ba ta ɓullewa. Wannan dalilin ya sa kawai na haƙura. Na ce ni ba zan dinga zuwa ba. Kwana biyu da ba su gan ni ba, shi ne suka ɗauki wannan matakin a kaina. Don Allah, ina son ku duba Allah. Ku duba manzon Allah. Ku fahimce ni, wallahi tallahi ba ni da laifi akan wannan abu. Wannan ne dalilin shiga na harkar nan. Rukayya, don Allah ki yafe ni.
Da ganin maganar da Suleiman yake yi, kowa ya san cewa daga zuciyarsa magana take fitowa. Malama Rukayya, don Allah ki yafe mishi. Ki yafe mishi laifin da ya miki.
Rukayya, ki yafe mai. Kin ga Allah muna mai laifi yana yafe mana. Tunda mai gidanki ne, ki gafarta mai.
Malama Rukayya, Allah subhanahu wa ta'ala ma muna masa laifi ya yafe mana, balantana kuma mu 'yan adam. Saboda haka dan Allah ki taimaka ki yafe masa.
Ba komai. Suleiman, na yafe maka.
Yafe mu?
Na yafe maka.